Saboda haka shari'a yanzu ne masu cewa ta zanna a gindinta, da bisa wani abu take, to yanzu ne ta zanna da gindinta. Tun daga shari'a na yawo, shari'a na yawo gida-gida. Inda za a duba tarihi za a ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gida-gida suke bi, su ji mai kuka, su ji mai neman taimako. To gashi dama Ubangiji ya ce kulli shay'in yarju ila aslihi. To ga lokaci ya zo yanzu shari'a ita ke bi tana neman ta hidda mu mutane haƙƙinsu, domin sha'anin al'amarin Allah. Kullum abin da nake yi na gewaya cikin ƙasata, ina cewa in ka ji an mare ka, kakka saurin ramawa. Tuna baka taɓa marawa ba, kai baka taimaka aka mara ba, kaga za a mara baka hana ba. In ko ka ba wannan, ka tabbatar da ba wannan, to kai godiya ka fara ci. In ka taimaka aka mara, lalle sai a mare ka. In ka ga za a mara baka hana ba, sai an mare ka. In ka sa aka mara kuma sai an mare ka, ballantana ka mara da kanka. To saboda haka wannan ya nuna mu cewa shari'a ta zamna fa da gindinta, wanda zai zo ya nemi ya lalata mu ita, muna nan muna roƙon Allah ya sanya shi ya lalace maimakon ya lalata mu shari'a. Ba a fahimta ba, shari'a ita ce life conduct of court. Ba wai a yanke hannu ba, sai muka ɗauki shari'a a yanke hannu a jefa mutum ba, a nuna maka haƙƙinka, ka san haƙƙinka ga shugabanninka, ka san haƙƙin shugabanninka kanka. Shi ne shari'a. Conduct of court ce. Dama shi Alƙur'ani abin da ya gaya maka yadda duk za ka yi. To saboda haka da shari'a ta Turawan da ta Muhammadiyya, ni ban ga inda aka ce ka rena shugaba ba, kuma ban ga inda aka ce ka sha giya ba, ban ga inda aka ce ka yi sata ba. Duk abin nan ɗaya ne. Mu ne mutane suka je suka rubuta abin da suka ga dama, suka ce Jesus ya ce. Ƙarya suke ma Jesus. Jesus bawan Allah ne, cewa ya ku bauta ma Allah. To wani ƙare-ƙare ne aka kawo wannan rikici. Kuma daɗewa tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Jesus wajen shekara 300 ne, shi ya sanya abin ya duk rikici har mutane suka shigo. Saboda haka ni abin da ke roƙo president, na taɓa gaya maka, na taɓa gaya ma chief justice a da lokacin muna LA, kullum prison namu da kwai first offenders da kwai habitual. To yanzu haɗa su da ake wa shine fa bere wani ana haɗa wani abu, ana sanya habitual na ɓata first offenders, da kwai kuma na 'yan yara. To yanzu an mai da prison ɗin ɗaya, sai wannan ya ɓata wannan, wannan ya ɓata wannan, har a zo a yi. Mun taɓa samun shi mai ya sunan shi mai mene ne? Mai Rodi. Ya amsa laifin shi, amma da ya koma da wani shekara sai ya zo shi bai san magana ba, saboda an samu habitual sun nuna, sun koya mashi. To a raba su, habitual daban, first offenders daban, su young offenders daban, kada a gama su. Wani lokaci su ke ɓata su har ya zama na baya duk ɗauri ma baya sai su kangare, ba su buƙatar ɗauri, ba su jin ɗauri. Ɗauri ko asali a tsorata mutum kada ya ƙara yi. Ai in kaza ta taka ɗanta ba don ba ta san shi ba. Duk wannan za ku ce a ɗaure, ai ba don ba kuna so ba. Mutanen ku ne, dangin ku ne, 'ya'yan ku ne. Amma don a hukunta kada a ƙara yin wannan laifi shine shari'a ke shiga ciki, amma ba don tana so ba. Don haka ne abin da nake roƙo, ya kamata masu prison ya zama na da lawyers da su masu tsaron prison, ya kamata su lawyers su riƙa yin cases ɗinsu, su ke kawo delaying Tactics na su samu kuɗi, yadda can sun ba gwamnati aiki don ci da wancan mutumin, da dai wanda ya ƙara shi zai riƙa ci da shi. Mu da haka muke yi, in kai ƙara aka kai mutum prison, to kai za ka ci da shi har ranar shari'a. Da ya kwana 2 sai ka ce a hiddo shi mutum a zo a yi shari'a. Balle na ci da mutum yanzu babban magana ne. Abin da zai ci da ya ƙoshi, sai ya ci hudun shi ko biyar ɗin shi sannan zai ƙoshi. Saboda haka, Mr. President, ina fata za a raba first offenders da young offenders, da a raba su ya zamana kowane zaman kanshi yake. Kuma a keeping na su prisoners, a keeping nasu busy, koya masu wasu abubuwa wanda zai ɗauki hankalinsu. Mu yanzu da Najeriya take, rashin aikin yi da ake cewa za a goge talauci ba ya goguwa don in baka ba da aiki ba. Ba kuɗi za ka zubo wa mutum daga sama ba. In ba shi wani aikin da za ka ba shi sisi bayan ya gama, ko taro bayan ya gama, ko sule 2 bayan ya gama. Ya san yana wani abu, ba ya zamnawa ya makara kanka ba, kai ka ya rasa sisin nan ko sulen nan ko naira nan. Saboda haka ba ka ganin masu zaman banza. Saboda haka su ma prisoners a keeping nasu busy, ba za su zauna su ta maganganun banza ba ko su ta maganganun yadda suka yi sata, wasu na saurare su yadda ake yi. Saboda haka, tare da addu'a, wannan kotu da za ta zauna nan, Allah ya nuna mu ranar da za mu je mu buɗe tamu ta dindindin. Ina fata wannan haƙƙi da Allah ya aza mamu ni da ku, ya aza muku naku, ni ma ya aza man nawa, to Allah ya sa mu aje lafiya. Allah ya sanya tarkon da muke hange an zarga mamu, Allah ka zarga ma wasu ba mu ba. Mu ta addu'a Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya.